To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Yemen sun miƙa jamhuriyar musulunci sako akan cewa ta basu, wato ta basu umarni wajen yadda za su kaddamarwa jiragen ƙasar Amerika. A wanda a yanda a ɗazu-ɗazun nan aka hango manya-manyan jiragen ƙasar Amerika na ruwa da kuma na sama wanda suke ƙoƙarin rakiyar wasu manya-manyan jirage na kayan fada domin miƙa shi ga ƙasar mamaya. Inda jamhuriyar a ƙasar dakarun musulunci na Yemen suka fito suka ce sun ga adadin jiragen nan wanda kuma sun biyo ta bakin ruwan Babil Mandab na Red Sea kenan, wanda suka ce suna jiran umarni daga jamhuriyar musulunci ta ba su umarni wajen kaddamarwa wannan jirgin in har aka tabbatar da cewa babu maganar sulhun nan. Inda jamhuriyar musulunci ta fito a inda dakarun musulunci na Yemen suka fito suka tabbatar da cewa mun san da cewa wannan sulhun da za a yi shi, daman ƙasar America ba wai ta so ta yi shi bane domin a ƙara faɗan gabaki ɗaya. A'a, tana so ta yi amfani yadda za ta ja sulhun domin ta je ta ƙara wa ƙasar mamaya makamai da kuma abubuwan kariya da kuma jibge ɗaruruwan makamai da sojoji domin fafatawa a karo na biyu. Inda dakarun musulunci ne ta ce suka ce sun hango manya-manyan jiragen ƙasar America, wato iya kariya, da kuma jiragen sama wanda suke rakiyan wannan jiragen, da kuma jiragen kaya na makamai, wanda a yau yau ɗin nan gasu nan sun biyo hanya ta bakin ruwan Babil Mandab, wato Red Sea kenan, na yunkurin wucewa domin kai wa ƙasar mamaya ɗauki. Inda suka buƙaci jamhuriyar musulunci cewa idan sulhun nan zai yiwu ya yiwu, idan kuma ba zai yiwu ba, suna buƙatar a ba su dama su fara kai manya-manyan hare-hare da kuma tarwatsa wannan manya-manyan jiragen da suka taso daga Turai domin kai musu ɗauki. Suka ce suna buƙatar dama a yanzu nan aka basu, a yanzu za su fara fitowa da manya-manyan makamansu da kuma missile ɗinsu da kuma fito na fito da wannan jiragen da suke ƙoƙarin ƙarawa kafirai ƙarfi da kuma makiya Allah. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya kasancewa.
Jama'a, Donald Trump yana ci gaba da neman sulhu. Ya ce duk da kakkaɓo jiragensu da aka yi guda biyu jiya, hakan ba zai hana a ci gaba da yarjejeniyar tsagaita wuta ba. Jama'a, duk wannan abin fa da Trump yake faɗa cewar yayi kaza yayi kaza ɗin nan, ko kuma ana tattauna nan, ita ba Iran ba fa da ita ake tattauna ba. Tana ganin kimar ƙasar Pakistan da Turkiya, kamar yadda muka faɗa cewar suna ci gaba da tattaunawa yadda za a kamo bakin zaren. Amurka ta kwashe kayanta da Gabas ta Tsakiya, ta kwashe jiragen yakinta. Ita fa Iran no go area ne. Jiya shugaban ƙasar Amurka ya so ya shammaci Iran, ya ce a cikin sa'o'i 'yan kaɗan zai iya lalata tashoshin wutar lantarki na Iran. Hakan ya ba shi damar tashin jirage masu haɗarin gaske wanda za su iya zuwa su saki bamabamai su kai hari su dawo ba tare da an iya taɓa su ba. Yin hakan ne ke da wuya, suna shiga cikin sararin samaniyar Iran, Iran ta fata-fata da wa'annan jirage. A ƙarshe dai yanzu matukan jiragen ko sai jirgin yaƙi akwai idan kona ya kama da wuta, akwai yadda ake sakin lema matukin ya tsira. To labarin da muke samu, ƙasar Iran ta damƙi matuƙi ƙwaya ɗaya yana hannunta, matuƙi ƙwaya ɗaya yana hannunta bayan kakkaɓo jiragen. Sannan biyu daga ciki, daman guda uku ake kirarin cewa an harbo, to guda biyu ana neman su yanzu ruwa a jallo. Amurka bata san da suke ba, Iran ma bata san, amma suna cikin ƙasar Iran saboda baraguran jiragen suna cikin ƙasar Iran. Don haka Iran za ta yi ƙoƙari, za ta tsaya ne bakin rai bakin fama wajen ƙara damƙo wa'innan matuƙa jiragen. Idan nan gaba an ce wani matuƙin jirgin hau ka nufi Iran, to ya sani cewa da shi da jirgin ba lallai su dawo ba. Yanzu ba abin da ake a halin da ake ciki, idan an tura jirgin, da jirgin da matuƙin jirgin babu tabbacin dawowarsu. Mun gaya muku cewa idan Amurka ta yi gangancin kutsawa ta ƙasa, cewar za ta kutsa ta ƙasa ta ƙwaci wannan tsibiri, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai, inna lillahi wa inna raji'una, da Amurka ta fuskanci tashin hankalin da ba taɓa gani ba, dan babu wani soja da zai shiga Iran ya fito. Mun gaya muku babu. To in banda hauka ma na Amurka, ya mutanen da kilomita 4,000 kuna yaƙi da su sukan iya kai muku hari gurin ku zo adadin kilomita bai fi 7 ba, bai fi 7 ba tsakanin cikin birni da gurin, ku ce za ku iya karɓe, to ta za karɓu? Ai ko da kun karɓi lugudan wuta, kai ba ma ai in ba mahaukata ba kuma in an ce ku je gurin ma, ai ba za ku je ba. In an ce ku je ma, ai ba za ku je ba. To abin da muke magana akan shine ƙasar Iran ne ta gagara Amurka ta kowanne fanni. Duk wata irin kimiyyar da Amurka take fama da shi, take takama da ita, wala Amurka kibta da bismillah kowanne irin taku a wannan yaƙin, wala ƙara zubar da mutuncin kan take a idan duniya. Ba wani ƙarfin soja da suke da shi, bindigar kwali.
Shugaban ƙasar Amurka, wato Donald J. Trump, ya ce idan ba a cimma yarjejeniya na ƙarshe a Pakistani ba, wato da Iran kenan, to fa ya zama dole Amurka ta fara amfani da manya-manyan bama-bamai wajen kai wa Iran hare-hare tare da tura sojoji na ƙasa.